Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an mayar da takarar Sanata Barau Jibrin abin dariya da sokana a sashin sharhi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kayan ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yayin da Sanata Barau Jibrin ke shirin shiga sahun masu bayyana aniyar tsayawa takarar gwamna a 2027, hankalin al'umma a jihar a kafafen sada zumunta, musamman a shafin Mikiya da kuma BBC Hausa, ya sake nuna irin ƙalubale da ke gabansa. A makonni da suka gabata, duk wani labari da ya shafi sanatan da aka wallafa ya zama wurin fitar da ra'ayin jama'a. Fiye da kashi 90 cikin 100 na masu tsokacin sun mayar da shi tamkar abin dariya ko kuma tsokana. Wasu na cewa baka da damar zama gwamna na Kano har abada, wasu kuma suna maimaita kalamarsa da ta yi shahara, wato "We are not a fool, sir." Sanata Barau dai ya sha albashin amfani da kuɗi domin nasa takarar ta karɓu a 2027, sai dai da dama daga cikin al'umman jihar na kallon a matsayin ɗaya daga cikin masu ruruta rikicin sarautar Kano, lamarin da ya kara dagula matsayinsa a idon jama'a. Wannan na tabbatar da cewa duk da makaminsa da tasirinsa a Abuja, har yanzu Sanata Barau na fuskantar babban gibi tsakaninsa da yawancin al'umman Kano, gibin da ya samo asali daga yadda suke kallonsa da kuma irin siyasar da ke ci gaba da murɗa a jihar Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna karuwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.